Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Yanzu-yanzu tsokacin shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Bala Lau kan maganar Sheikh Lawan Abubakar Triumph ga 'yan bidi'a. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, har yanzu malaman Ahlus Sunna suna nan suna martani kan abin da 'yan ɗariƙa, ko kuma in ce 'yan bidi'a, suke so gwamnatin Kano ta yi wa Sheikh Lawan Abubakar Triumph, inda yanzu shugaban ƙungiyar Izalan nan Sheikh Bala Lau shi ma ya nasa jan hankalin ga gwamna, sannan ya ce kar ya bari 'yan bidi'a 'yan ɗariƙa su hana shi bin gaskiya, duk inda gaskiya take bi ta, kar ya bari siyasa ta yi tasiri akan rashin jituwarsu da Sheikh Lawan Abubakar Triumph, sabida baya Kwankwasiyya. Kawai abu ɗaya shi idan suna ganin abin da Sheikh Lawan Abubakar Triumph yake faɗa babu shi, to a zo a zauna da shi a ji ba'asin maganar tasa, ina ya gano ta, idan babu sai a hukunta shi. Ga kuma furucin shugaban ƙungiyar Izalan, ku saurara, wato Sheikh Bala Lau ɗin.
Fasalu an shay faqad kafara bima unzila ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dole mu kiyaye kar mu zuwa wuraren da ake shirka da Allah, ana haɗa Allah da wani. Manzo Allah sai da ci an zama gare shi mutane kusan 9 ko 10 suka ga ziyara, yana gaisawa kowane salama da ke gaisa da shi. Na 10 sai ya gaishe da kambu ko laya ko daga, sai manzo ya kama hannu yi gaisa da shi. Sai ya ce ya rasu da me yasa ba gaisa da shi ba? Sai cikin da alaƙi kama da mata tare da shi akwai kalima, yana da laya tare da shi, yana da kalima da don haka yana ɗauke da laya ba zai gaisa da shi ba. Sai manzo Allah ya ce Allah zama da shi kare gaba da ainihin wato gaisawa da shi saboda ya ɗauke da ne. A sai kenan duk wani abu da ɗauke ka zuwa da shirka Allah subhanahu wa ta'ala, dole ka kiyaye shi, ya zama to babu ruwanka da wani sai dai dogaro ka kawai da Allah subhanahu wa ta'ala da neman yardarsa. Za ka ƙaunar manzon Allah, soyayya da manzon Allah wajibi ne akan kowane musulmi. Wani bawan Allah ya shigo wurin manzon Allah ta yi Allah subhanahu wa ta'ala gare shi, ya ce ya Rasulullah, a sa'a ya manzon Allah ya za ka tashin kiyama. Sai manzon Allah ya ce me ka tattala wa tashin kiyama? Sai ce ya Rasulullah, ban tattala mata komai ba mai yawa, yawan sallah da azumi ba shi ne ba, sai dai na yi tattalin ƙauna da manzon Allah, ina son manzon Allah. Sai manzon Allah ya ta ce Allah ta mata da shi ce to dai kuwa almar'u ma man habba, duk wanda ke ƙauna wani zai tashi da wanda ke ƙauna a ranar kiyama. Ana kama da yake ranar ba wani farin ciki fiye da farin cikin kalmar da manzo Allah ya gaya wa wannan bawan Allah cewa kowane mutum zai tashi tare da masoyinsa. Ni ko ina son manzo Allah a gyara su, ina son Abubakar, ina son Umar, ko da aiki na da ya yi su wanda a ƙaunar su. Yaya ake ƙaunar su? Soyayya da biyayya da da'a ga manzon Allah shi ne da zai da annabi ya faɗa. Ina fata Ahlus sunna za ku ƙara tsayawa wurin biyayya da da'a da ƙaunar manzon Allah. Da an ambaci manzon Allah ku bi salati. Yau da yawa da salati alama ce ta soyayya manzon Allah. Da an ce ga hadisi abin da annabi wai wani wannan alama ce ta ƙauna ga manzon Allah da shi Allah subhanahu wa ta'ala. Da kun zauna a wurin kun yana so ga manzon Allah ku zauna a wurin. Ku tashi sai da abin bai kare. Ku tabbatar da cewa ba ku bari an ci mutuncin manzon Allah. Sannan da ƙarshe yana ƙara kira ga gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya da sauran jihohi a Najeriya. Wajibi ne ku sa ido, kada ku bari ƙarƙashin jagorancin ku a samu fitina. Ahlus sunna suna da aƙidarsu da bin Alƙur'ani da sunna, biyayya ga manzon Allah. Duk duniya kowa san Ahlus sunna haka su. In ana yi maka shugabanci, yi ƙoƙari ka gane menene aƙidar Ahlus sunna. Yan bidiya masu bin bidiya suna da irin aƙidarsu na girmama shehinansu, na biyayya da da'a ga shehinansu.
In ka zo kana jagoranci, ba za ka kore su ba, amma ka san cewa ga irin aƙidar su da tafiyar su, kai wa kowa adalci. Amma idan aka samu wani magana da maganar zai haifar da sai an yi bincike, to hatta wanda suke cewa su ɗan bidi'a ne, ai sun yarda da Alƙur'ani ko sun yarda da sunnar Manzon Allah na gaskiya, hadisai na manzon Allah. To a dawo a dubi Alƙur'ani, a dubi sunna, a warware matsalar da ke tasowa. Shi yasa Alƙur'ani ya ce in musulmai sun samu rikici da damuwa, me za su yi a rama?
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ya Saboda haka Allah ce ko za mu saɓani, ni na ce ga yadda yake, kai kace a haka yake. To me za a yi? Fa dubu ila Allah wa rasul. Kuma yawa Allah ina za a duba Alƙur'ani, Qur'ani zai warware wannan matsalar. In ba a samu ba, a mai da shi zuwa ga manzon Allah ko sunnar Manzon Allah. Saboda haka irin wannan lamura ya taso a kan zama za a yi tattauna. Irin abin da aka yi na malaman Kano suka haɗu gaba ɗaya a lokacin ƙadiyar Abu Jabbar. Suka zauna, aka ce ya zo da hujjojinsa da dalilansa. Aka ƙasar ma dukkan hujjar da ya kawo aka nuna ba hujja ba ce. To wannan ma idan an ce ga abin da ba da wata ne, ai su waɗanda ake da ƙaddama da su sun san akwai hadisai na manzon Allah da za a ce ga abin da a duba wuri da ku zo a zauna. Abin da ya faɗa yana cikin Alƙur'ani, yana sunna, sai a warware shi ta hanyar ilimi. Ba turo yan zanga-zanga ba a kan hanya ba. Ina kai haka, to aka ce ba a saurare su, ba a saurari ɓangaren su ma Ahlus sunna ba. To duk wanda ke jagoranci in ya yi irin wannan zai haifar wa kansa da matsaloli masu yawa. Saboda su ma Ahlus sunna a jihar Kano su ma sun rubuta takarda da ƙorafi sun kai zuwa ga sakataren gwamnatin jihar Kano. Suna neman a musu adalci da su. Don haka yana fata da girma gwamnatin jihar Kano zai amfani da damar da Allah ya ba shi don warware wannan matsala cikin sauƙi domin a samu mafita ga al'umma, zaman lafiya ita ce komai. Sannan ba zan gushe ba, dole mu yaba wa jami'an tsaro, musamman ma da Darakta Janar na DSS, Mr. Tosin Ajayi, ya yi rawar gani da wannan tafiya ya taso har za a kai kotu jiha, al'amura ne na al'umma musulmi aka samu rigima, a dawo da shi da ɗinsa da ke Kano, a zauna a tattauna, a nemo kowane ɓangare, a samar da mafita shi ga yi. Wannan abin da ya yi ya cancanci a yi shi. Shi ya sa ga aka sake mai da dama aka zauna aka so tattaunawa, kuma alhamdulillah akwai majalisa ta maluma na jihar Kano wanda ke ƙara kulawa da wannan lamura. Ina fata su ma za su yi da ya kamata na adalci don warware lamarin cikin sauƙi. Kuma ina fata Allah madaukakin sarki zai ƙara shigo lamarin ya zama an samu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa mai albarka. Allah shi ƙara mana jagora. Mutanen Ibadan, Allah ya muku albarka. Kuma suna ku zama to wakilan zuwa isar da wannan saƙo ko'ina, kuma ku yi haƙuri da maƙwabtan. Idan za ku isar da saƙo, ku isar da shi da hikima, banda musu, banda jayayya, banda maganganun da bai dace ba. Ku yi duk abin da za a yi don samar da zaman lafiya. An yi sabon sarki a Ibadan, Oluwa Ibadan ko? Aka yi kira.
Olúbàdàn.
Muna mashi fatan alkhairi. Allah ya albarka ga wannan sarauta. Allah ya ba shi yin adalci.
Amin.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shi ma duk da muke mana addu'a, Allah ya mishi jagora.
Amin.
Allah ya ba shi ikon ɗaukar matakai akan tattalin arziki da tsaro a Najeriya don a samu cikakken zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba shi yin adalci.
Amin.
Allah ya azurta shi da mutanen kirki ma'aikata wanda za su ba shawara.
Amin. Amin.
Kullum mu riƙa wa shugabannin mu addu'a. In sun yi niyyar wani abu na saba wa Allah, dalilin da suka sai Allah ya dawo su gada. Wannan shi ne gidan Ahlus sunna, abin da addu'o'i da shugabanni. Ana fatan Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah shi taimake mu. Amma da sai ƙungiyar ku ta ƙasa baki ɗaya da kuka shigo nan, tambaye mu ko saurare mu, muna muku godiya, muna muku Godiya da shugaban Izala na jihar Oyo kuma sauran shugabanni na jihohi daban-daban da suka zo wannan taro.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na shugaban ƙungiyar Izalan, inda ya yi tsokaci kan maganar Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.